Suka zuba min fetur ga saman kai, ta saman kaina, suka kyarta min a leta, suka kyarta kawai suka tafiya su. Ina ta ihu, "Wayyo, wayyo!" Ina mirgina, ina mirgina, ina mirgina cikin ƙasa. Allah ya sa wutar ta mutu. Yanzu dai muna nan cikin garin Katsina, gaskiya ba mu koma gida ba. Muna nan gidan Sabon Layi, gidan Marigayi Bebeji, gidan 'yan gudun hijira. Ba mu ma da wajen zama. Farko dai ina gona, ina aiki, sai 'yan ta'adda suka zo, ni ban san sun taho ba. Sadda zan diba sun ƙure min, kafin in ruga sun haye min. In na ruga kuma za su halbe ni. Sai na tsaya. Suna tsaya suka tambaye ni kuɗi da waya, na ce ban da su. Suka ce ubana na da kuɗi, na ce a kaga gidan mu ma dama an tada mu. An zo an kore mu, ba mu nan gida. Ni ma nan noma na zo yi na gona, lokaci ya zo yi. Suka ce to lalle za ka ci ubanka. Suka ja ni, suka kai ni gindin bedi, suka ɗaure, suka ɗaure ƙafafuna, suka ɗaure ma hannuwa, suka zuba min fetur ga saman kai, ta saman kaina, suka kyarta min a leta, suka kyarta kawai suka tafiya su. Ina ta ihu, "Wayyo, wayyo!" Ina mirgina, ina mirgina, ina mirgina cikin ƙasa. Allah ya sa wutar ta mutu. Ina nan zaune sai ga wani bawan Allah sai ya zo ya taimaka, ya tai da ni. Aka kai ni cikin gari asibiti, suka ƙi ansata nan kusa da Muru kenan. Da suka ƙi ansata aka yo da ni Katsina. Aka zo Katsina General aka ƙi ansa, suka ce mu tai Ɓatagarawa. Muka je Ɓatagarawa, su ma suka ce gaskiya ba su yi aiki, su mu taho medical. Kafin mu taho medical sai wasu bayan Allah nan suka ce mamu mu zo wani gari nan Kawari na hanyar 'Yar Gamji. Akwai wani bawan Allah na nan mai ba da maganin wuta. In muka zo wurin shi, in Allah ya yarda zai ba mu magani da yardar Allahu, in Allah ya yarda za ta warke. Muka taho nan ya zo mana magani, ya shashshafa mana magani, sannan muka dawo cikin gari.
To da ina da ina ka ƙone?
Gashi nan ga huska da wuya da ƙirji nan kuma da hannuwa na. Eh.
To kamar ka baro garin koko wani hali ake ciki inda aka yi ma wannan abu? A katamaimai wani gari ne aka yi ma wannan abun inda kuke zaune da?
Ruma Hura Girke, ƙauyen Ruma ne.
Wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Batsari.
To yanzu yaya yanayin jikinka ganin ga alamun taban wuta nan kamar yadda ka faɗa?
Eh, jikina wani bi ina jin zafi, wani bi kuma da sauƙi sauƙi. In na sha kamar ruwan sanyi tana min sauƙi. Wani bi kuma in rana ta yi dole sai dai in koma cikin inuwa. Ban iya wani yawo.
To da suka kunna ma wutan nan, tahiya suka yi koko sun tsaya su ga tana ta ci, me tsammanin ka ya faru?
Eh, akwai dai farko mashin da yake mashin biyar ne suka tadda ni. Huɗu suka tafi, ɗaya ya tsaya. Yana dai ta kallo, yana ta mirgina dai wutar bata mutu ba, shi ma ya tafi ya bar ni nan wurin. To bayan ya tafi, Allah cikin ikon Allah sai wutar ta mutu, ina cikin mirgina.
Mirgine, to hannunka to ya kasance ga nan kuma hannunka da ƙuna, shi me faru?
Eh, shi ma ai wuta haka wajen kwanciya ne da yake gehe haka ne na kwanta. Da yake kaga ai duk gehen hagu ne ta tuya da nan gehe na. Eh.
To bayan nan ya kasance cikin garin Katsina ka dawo koko ya abin ya kasance za ku koma gida?
A'a, yanzu dai muna nan cikin garin Katsina. Gaskiya ba mu koma gida ba. Muna nan gidan Sabon Layi, gidan Marigayi Bebeji, gidan 'yan gudun hijira. Ba mu ma da wajen zama.
To ya rayuwa take kasancewa, abinci da kuma inda kuke zaune din?
Eh, abinci sai dai mu je irin abincin da Mangal ke rabawa shine muke amsawa muna ci.
To shi ya muhallinku da kuka baro can, gidajenku da sauransu?
Suna can mun baro, ba mu da halin zuwa.
Menene fatanka ko me kiranka?
To muna fata dai ga wannan gwamnati, Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya kawo mu ƙarshen wannan abun kuma kowa ya koma gidansu lafiya. Allah ya ba mu arziki mai albarka da damana mai albarka.